بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
أو أرمى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke sharaɗan Malam a kuma a jiya mun fara mun karanta aya 5 daga ciki. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zama a shimfiɗe ba, wal jibala autada, muka sanya duwar wasu suka zama kamar wasu turaku waɗanda suka kafe ƙasa, wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku ku mutane a matsayin nau'i biyu, nau'i garwaye garwaye, wasu maza wasu mata, wasu baƙaƙe wasu farare, wasu gajeru wasu dogaye. Muka halicce ku garwaye garwaye, ma'ana kala daban-daban. Sanya baccinku ya zamo hutu a gare ku, ya zamo wajen taƙaita aiki da taƙaita zirga-zirga. Waja'alna laila libasa, muka sanya dare ya zama sutura wanda yake ɓoye mu, duhunsa yake ɓoye mutum ya zama ba kaman baya waje. Waja'alna nahara ma'asha, muka sanya yini ya zama gurin da kuke fafutukan neman yadda za ku rayu. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, muka gina sammai guda bakwai masu ƙarfi a samanku. Muka sanya fitila wacce take mai haske tare da ƙuna a tattare da ita, ma'ana rana kenan. Wa anzalna minal mu'sirati, ko muka saukar daga gizagizai, ma'ana girgije, ma'an ruwa sajjaja mai mamako mai yawa, linukhrija bihi habban wa nabata, dan mu fitar da ƙwayoyi Ta dalilin wannan ruwan, wa nabatan, da kuma tsirrai, ma'ana akwai ƙwaya akwai kuma tsiro, ko kuma tsiron ya zama zarganniya, zarganniya ta haifar da ƙwaya.
وجنات ألفافا.
Wa jannatin alfafa, kuma muka sanya gonaki waɗanda suke a cike da bishiyoyi koraye sharshar, gwanin ban sha'awa. Duk wannan mu muka yi. To wanda ya yi wannan, ai ba zai masa wahala a ce ya tasar da matacce ya rayar da shi. Ai kuna ta tambayeniya akan annabawul azim, tashin alƙiyama. To ba mu ne muka yi waɗannan abubuwan ba? To tunda muka yi waɗannan abubuwan, tashin alƙiyama ma a taso da mutum bayan ya mutu, wannan ma ai mai sauƙi ne. Yin waɗannan abubuwan, a inda akwai wani abu mai wahala a wajen Ubangiji, wannan abubuwan da aka jero to za su fi zama abubuwa masu wahala, amma ba su zama masu wahala ba sai kuma rayar da matacce bayan mutuwarsa shine zai zama mai wahala a wajen Allah, har da kuke saɓani a kai, wasu suke gasgatawa, wasu suke ƙaryatawa, wasu suke kokwanto akan za a tashi kiyama ko ba za a tashi ba. Bari mu ji abin da Malam ya ce. Ai amma an amna alaikum, ai amma an amna alaikum, shin ba mi muku ni'ima ba, bi ni'amin jalila, da ni'imomi maɗaukaka, faja'alna lakumul arda mihadan, muka sanya ƙasa a gare ku ta zama shimfiɗaɗɗiya, ai mumahada muzallala lakum wa limasalihakum, muka sanya ta a shimfiɗe a miƙe gare ku don maslahaku, min alhurusi, da yadda za ku yi noma, wal masakini, da kuma yadda za ku samu guraren zama ku gidaje, wasu buli, da yadda za ku samu hanyoyin da za ku bi. Duk wannan shine tamhidin da Allah ya shimfiɗe muku ƙasa. Ina jin mun yi bayani a baya na saɓanin da aka samu, ƙasa a mulmula take, kurawiya ce, ko kuwa a'a mumahada ce, shimfiɗaɗɗiya ce, wanda wasu malaman suna ganin cewar ƙasa ane wato shimfiɗaɗɗiya ce kawai, ba magana kurawiya. Amma malaman science, malaman geography sai suka ce a'a, ƙasa mulmulalliya ce. To wasu daga cikin malaman musulunci sai suka dinga musu raddi cewa ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne ba abin da suka faɗa, irin su Aflaton, su Johnson, su da sauran manya-manyan malaman science da suka bincike. To amma shi wannan malam da ya zo, Malam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, sai ya haɗe maganar, ya ce zai iya yiwuwa kurawiya ɗin ce kuma shimfiɗaɗɗiyar ce. Ya ce babu cin karo da juna, domin ya ce abin da yake ɗan ƙarami shine ba zai ɗauki ma'anonin guda biyu ba. Abin da yake ɗan ƙarami ba zai yi ka ce mai miƙaƙƙe ne kuma ka ce mulmulalle ba, amma abu mai girma kamar duniya za ta iya zama mulmulalliyar kuma a lokaci ɗaya kuma shimfiɗaɗɗiyar, tunda kai duk inda kake zai iya yiwuwa ka gan shi a shimfiɗe, amma an kalle ta ta baya kuma sai ta zama mai a mulmula ɗin. Imam al-Qahtani ya yi raddi sosai, ya ce wal ardu indahum kurawiyatun ko, sai ya ce kazaba arastalisuhum fi qawlihi, ya ƙaƙƙaryata su, ya ce ƙarya suke, ya ce wallahu akbara annaha masduhatun, Allah ya ba da labari cewar shimfiɗaɗɗiya ce, wa abana zalika ayyama tibiyani, ya bayyana haka matuƙar bayyanawa. To ala ya ta hal, Duk lokacin da aka samu wani saɓani, tunda harka ce ta ilimi, to idan har zai yiwu a haɗe maganganun guda biyu, shi ya fi zama maslaha sama da a ce wane ƙarya yake, wane gaskiya yake. Da haka Malam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya rinjayen mana da cewar za a iya haɗe maganganun guda biyu, a ce kurawiya ce a gaba ɗayanta, amma kuma masu ɗuha ce idan an kalle ta a cikinta ɓangarorinta. An gane? In an kalli ɓangarorinta sai a ce shimfiɗaɗɗiya ce a cikinta ɓangarorinta, amma a gaba ɗayanta in an kalle ta sai a ce mecece? Kurawiya ce, mulmulalliya ce. Allah ya sa mu dace. To a nan Allah da ya mana haka da ƙasa gata ya mana, kuma wannan yana wajabta mai masa godiya akan haka. Wal jibala autada, ko da kuma duwar watsu wanda suke kaman turaku, ai tumsikul arba, suke riƙe ƙasa, li alla taqriba bikum, dan kada ta raurawa da ku. Waje Allah fiya rawasiya shamikhatin, muka sanya wasu manya-manyan duwar watsu a ƙasa, shamikhatin, kafafu wanda suke manya a sama haka, manya kuma ta cikin ƙasa, sun nutsa cikin ƙasa, wanda suka riƙe ƙasar ta yadda ba za ta girgiza ba sai dai in Allah ya sa ta. Wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku garwaye kala-kala, ai zukuran wa inasan, maza da mata, min jinsin wahidin, jinsi ɗaya, liyaskuna kullum minhuma ila al-akhar, dan kowanne ya samu nutsuwa da ɗayan. Fatatakawwanul mawadda, sai a samu soyayya, wa rahama, da jin kai, wa tansha anhuma az-zuriya, kuma a samu tsirowar zuri'a ta dalilin wannan mutum biyun. Wa fi dumni hadha al-imtinan bi ladhatil munkih, ko a ƙunshi a nan akwai baiwa da Allah ya yi, yake mana nuna mana baiwar da ya mana ta ainihin wato soyayya ta auratayya. A wata ayar ma Allah ta yi wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, ko a komai ma mun halicci aure biyu, ma'ana namiji da mace. Don an ce azwaj ana nufin garwaye, namiji da mace. Wasu malaman suka ce amma ka iya cewa dogo da gajere, fari da baƙi, ko garwaye garwaye kenan, mutumin kirki da mutumin banza, ko ba haka ba? To da sauran bambance-bambance kala-kala Allah ya garwaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ya ku mutane mu muka halicce ku daga namiji da mace. Kaga wa khalaqnakum azwaja kenan. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku kuka zama jama'a gayya gayya da kuma ƙabilu daban-daban, lita'arafu, dan kusan juna, ko dan kusan cewar inna akramakum indallahi atqakum, ko kuma dan ku dinga gane junanku. Amma fa ku sani wanda ya fi kowa kima da daraja daga cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah ka samu cikin masu tsoronka. Waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku ya zama hutu, ay rahatan lakum, ya zama hutu a gare ku, wa qata'an li ashgalikum, yanzu kuma zamo mai yanke ayyukanku, allati mata tamadat bikum, wanda aikin idan ya ci gaba a tattare da ku kuka ta yi ba hutu, adarat bi abdanikum, za ta cutar da jikinku. Faja'ala Allahu al-laila wan nawma, sai Allah ya sanya ainihin dare da bacci Yakshan nas, yana lulluɓe mutane, litaskuna harakatuhum addara, dan motsinsu ya samu nutsuwa wanda yake mai cutarwa, wa tahsula rahatuhum nafi'a, kuma hutunsu mai amfani ya samu. Ana so duk ɗan adam idan ya yi kazar-kazar da rana, to da daddare kuma inda hali ya huta. Bahaushe ya ce dare mahutar bawa, ko? Ma'ana in dare bawa sannan yake hutawa. Tab ijan, ai mu yanzu kenan duk bayi ne, tunda duk sai daren muke hutawa. Wani daga cikinmu ma har da daddaren ma akwai overtime. Kamfanoni yanzu idan ka je akwai aikin dare, ko kasuwanni ma yanzu an fara, akwai masu ci da rana masu da kuma wanda suke zarcewa har da daddare ma, saboda yini ya yi kaɗan. Musamman ma mu 'yan Najeriya, ka buga daidaita sahu da rana, da daddare kuma ka tafi kamfani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sassautawa, ba ƙaƙƙautawa, aiki kawai. Wani kuma jikin bai saba ba, da ya fara sai kusa mutuwa. Eh, na taɓa zuwa ne aiki wuni da rana, muka yi lodi a wata mota muka tafi Jigawa. Da muka je tale aka je saukewa, kasawa ne wallahi. Eh, ba je ba sai bayan 12 aka fara saukewa, ɗaya, biyu, na ce kai, na haƙura haka, ba zan iya ba, a bani iya kuɗin lodin. Eh, ai sabon sai an daɗe kuma sai an ci baƙar wuya. Eh, wani abokinmu yana ba mu labari ya je ya aikin wuni, ya kuma je ya yi dako da daddare, tun yana lodawa a kan mota ya je ya kasa yin ƙwarawa, ya ce kai, shi ma haka ya haƙura ya kasa. Amma mafi yawa wanda ba su saba ɗin ba farko, ai ba haka kawai, ƙwaya suke sha. Eh, wasu ƙwaya suke sha. Eh, wani kawai ya ji wuya ta wuya, ko ma ta ina sai ya samu mafita, sai ya daure a haka. Wani kuma ya huta da rana ko? Eh, a hankali ake ƙarawa. To na ma fi yarda da wannan. Fara wanda a hankula a hankula yake farawa har ya saba. Yana yi yana ɗan taɓawa, ya huta, ya ɗan laɓe a can, ya yi waye, a hankula kuma sai jikin ya saba. Shikenan sai a yi ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji. Ai ana cikin wani yanayi, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki. Amma ba a yi mu don mai aiki da rana da dare gaba ɗaya 24 hours, ba a yi mu don haka ba. Kaji, naumakum laila libasa, naumakum subata. Haka aka tsara mana rayuwar. Mu sha wuya iya wuya da rana, amma da daddare mu ɗan kwanta mu huta. Can ƙarshen kuma sai mu tashi mu gana da mahalicci. Ko? Haka ake so. Amma idan ma Allah ya sa mutum ya samu aikin da zai yi da ranar da daddare, ai sai ya gode wa Allah ma. Wani ma nema yake aikin ma bai samu ba. Ko ba haka ba ne? Nema aiki yake bai samu. Amma dai ni ina ganin a Kano dai mutum ya ce bai samu aiki ba sai dai in rainawa ya. Ni gaskiya ina da wannan ra'ayin. Duk wanda ya zo Kano zai samu aikin yi. In dai so kake ka ci halaliyar ka, za ka samu. Sai dai in ka raina kalan aikin da za ka yi. Wani kwanaki ya zo min ya marerece ya marerece, wai aiki yake nema ko waye. Na ce to shikenan. Ina ebo mai katakwaye, na ce gashi nan ka faskara a biya ka. Na ɗauko mai gatari na bashi. Ya ɗaga faf ɗaya biyu, ina ɗan shan kwana, wallahi na dawo na neme shi na rasa. Na ce Allah ya taimake, ai da ƴan gwangwan sai su sace gatarin ma, ni in ta zargin ma ko shi ne ya guda min da gatari na. Ka ga ba da gaske yake ba. Kawai shi burinsa in ɗau ₦50 ko 20 bashi.
Ka san sadaka 'yan Najeriya kenan. Ka gama marere cewa ka yi abin tausayi, sai a baka 50 ko 20 ka yi gaba. Wani ba katin asibiti zai kawo bil ɗin a jiki 50,000 duk, amma in sha Allah 50 50 za a tattara mai ya gaba. Kaga sai ya mutu bai haɗa wannan kuɗin ba. To Allah ya mana abuwa. Waja'alna nawmakum subata ay ra'atan lakum wa qata'a li ashghalikum allati mata tamadat bikum adarat bi abdanikum wa banayna fawqakum mun yi nan ko
وجعلنا سراجا.
Wa banayna fawqakum sab'an shidada, muka gina guda bakwai masu ƙarfi a saman ku, ai sab'a samawatin, sammai guda bakwai, fi gayatil quwwa, suna da tsananin ƙarfi, wasalaba da ƙwari, wa shidda da tsanani. Wa qad amsaka Allahu bi qudrati, Allah ya riƙe su da ikonsa. Waja'ala saqafan lil ardi waja'alna samaa saqafan mahfuza, ko muka sanya sama ta zama rufi a bakiyayewa, ai saqafan lil ardi, sama rufin ƙasa ce. Fiha iddatu manafi' lahum, akwai amfani da yawa ga bayi. Wala hadha zakara min manafi'iha, saboda haka Allah ya ambata daga amfanoni da suke a sama akwai ash-shams, rana. Faqala, sai ce wa ja'alna sirajan wa haja, muka sanya fitila mai haske ɗauke da zafi. Fitila mai haske da zafi ita ce wa? Ita ce rana. Waja'alna shamsa diya'an wal qamara nuran. Kaga shi alqamar haskensa nur sunansa, haske ne ba da zafi, amma hasken rana ba diya ne, haske ne mai ɗauke da zafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffata haƙuri da mi diya, ya ce asabaru diya, saboda haƙuri akwai lada amma haske ne, amma yana ɗauke da raɗaɗi da ƙuna, sai ka daure sai ka cije sannan za ka iya haƙuri ko? To sai ya zama biya. To shine aka ce sirajan wahaja, ai fitila wacce take mai haske wanda yake ɗauke da zafi, shine wahajan. Nabba bisiraji ala ni'ima bi nuriha, ya faɗakar da fitila akan ni'ima da ya da haskenta, allazi sara daruratan lil khalq. Da can ma rana mai daraja ce, balle yanzu da muke zuƙar hasken ko a harkar solar nan malam an sauƙaƙe abubuwa da yawa. Ka duba yanzu mu nan masallacin a ɗura ruwa a tanki a ta amfana, ga haske, ga lasifika, ga fankoki, ga komai cikin ni'ima a nitse muke abinmu, duk a dalilin wannan hasken rana da muke zuƙa. Allah mun gode maka da yawa. Man zaki da ake ta fama da inji ko wata rana sai a yi minti 10 ana fama da janareta, a ce a goge fulogi a yi waye, wata ran ma da tsautsayi ana ja sai igiyar sai ta tsinke. Allah Allah mun gode maka. Amma yanzu kawai ƙyaras ƙas an kunna shi kenan an gama. Ai wannan ni'imomi ne Allah yake kawo mana, kuma in ba mu bi su inda ya dace ba akwai tambaya ranar alkiyama. Ai duk ni'ima in Allah ya ma akwai tambaya, kuma wasu ma sai nan gaba za a ƙara ƙirƙiro su. Kwanan nan ma na ga wani babur mai caji ake masa shi kuma ko ƙara ba shi da ita, kamar keke haka za ka tafi a kai su, ba wata ƙara, ba hayaƙi, ba komai.
Ba salansa. Ba salansa.
Matsalansa. Kaga ana ta samun ci gaba ko? Allah mun gode maka. To wannan zafin ranar da kawai gasa me yake yi, sai dai ka shanya kaya su bushe, amma yanzu sai ya haifar maka da ni'imomi daban-daban. An yi karatu an gano abubuwa bila adadin, gasu ana ta amfana.
Ai Malam Adam, ko a da ɗin ma ai zafin rana jiki na buƙatar shi a likitance.
Eh.
Na akwai ƙasashen ma da sai sun
Akwai jiki yana buƙatar zafin rana, akwai sinadarai masu yawa. Ai ba jiki ba ma, duk halittu da ka sani suna buƙatar zafin rana. Wannan ƙashinka na ɗan adam ba zai yi ƙwari ba ai sai da zafin rana. In ba ko tsofaffi ba ka ga ana ɗan gasa su ba da 'yan jarirai, ana cewa a dinga fito da su ɗan hantsi-hantsin nan kan ta tsanani sosai, su ɗan shata suna ƙara ƙwari. Yanzu da za ka dasa bishiya a inuwa ba za ta yi ba, ba za mutuwa za ta yi. Amma da zafin rana na yana ɗan gasa ta, ana ɗan ba ta ruwa da sauransu, sai ga ta girma. Ko yanzu akwai dabbobin da idan ka sa su a inuwa zalla larura za su yi ta yi, amma rana tana ɗan dukansu shine za su yi lafiya. Babi ne mai faɗi fa, sai an yi karatu sosai, ana ta zaƙulo abubuwa iri-iri. Allah mun gode maka da yawa. Allazi sara daruratan lil khalqi, kaga wanda ya zama dole ga halitta suna da buƙatar shi. Wa bil wahaji, kaga wahaj ɗin nan da aka ce sirajan wahaja, wa hiya hararatuha, zafin ranar kenan. Alama fiya min al inbaji wal manafi'i, da abin da ke cikin ta na amfani iri-iri ko kuma zafin wannan da kake gani da hasken a haɗe. To akwai ni'imomi da yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a ciki wanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za a iya ƙididdige su ba, ba za a iya irge su ba. Kuma sannan ba da bayan haka akwai wa'azi, domin wannan zafin rana annabi guda ɗaya a shekara ake riƙe shi a rana a dinga sako shi da kaɗan kaɗan. Kaga wa'azi ne wannan, zai sa ka gane yaya. Wa anzalna min al-mu'sirati, kuma mun saukar daga gizagizai. Al-mu'sirat shine as-sahab. Ma muka saukar da ruwa sajjajan mai yawa wanda ake kwararo shi, ai kafiran jidda. Ya umarci mala'ika Mika'il sai ya koro iska, iska sai ta koro girgije, sai ya haɗu, sai ga gada ɗan kaɗan yana yaɗuwa yana yaɗuwa ya baibaye yayin da ake so a sauke. Ba da umarni, aunawa ake yi fa, duk ruwan da za a zubar sai an auna shi iya gwargwadon adadin gurin da ake so ya an ba da izini a yi zuwa. Muna zubar da ruwan a wane dalili? Linukhrija bihi, dan mu fitar ta sanadiyar wannan ruwan, mu fitar da habban ƙwaya wa nabatan da tsiro wanda yake zama zarganniya, wani ya zama bishiya, wani ya zama zarganniya. Ko za ka ga ciyayi sun taso a ƙasa, sai ka ɗauka duk iri ɗaya ne. Biya habba wa inaban wa kabba wa zaitunan wa nakla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba, duk dan wa aka yi mata'an lakum wa li'an'amikum. Mun za mu zo gurin dan jin daɗin ku, dan jin daɗin rayuwarku, wa li'an'amikum, da ku da dabbobinku. Allah mun gode maka da yawa. Wa nabatan yashmalu sa'iran nabati allazi ja'alahu Allahu qutan limawashihim, wanda Allah ya sanya da kuma dabbobinmu gaba ɗaya. Wa jannatin alfafa, ga kuma gonaki lif-lif, ai basatina multaffa, wacce take a cike da shukoki, gonaki Allah ya sanya fiya min jami'a asnafil fawakiha alladhiza, akwai dangogi na kayan marmari masu daɗi, su gwanda, kankana, lemo, abarba, ayaba, waye da sauransu, mangwaro, kashu, duka in Allah ya hore ma ka samu Katuwar gonarka duk sai ka daddasa. Don Allah ya kawo ruwa sai su yi sai su zama gwanin sha'awa, sai ka fara ɗanɗanawa kafin mu je can ko? Yawa, muna so Allah ya ba mu fi duniya hasana. Ka ɗanɗana a duniya ma ka sha ka more tukun, ka je lahira ma ka daɗa morewa, ai ya ko? Yawa, Allah ya sa mu dace. Fiya min jami'i asnafil fawaqi allaziza fallazi an'ama bikum bi hadhihi ni'am, wanda ya muku ni'ima da waɗannan ni'imomi aljalila maɗaukaka, allati la yaqdiru qadaraha la yuqaddaru qadaruha, wacce ba a iya auna iyakarta, wala yuhsa adaduha, ba a iya ƙididdige adadinta. Kaifa takfuruna bihi, ya za ku butulcewa wanda ya muku wannan? Wa tukazzibuna ma akbarakum bihi, ku dinga ƙaryata abin da ya ba ku labari na cewa za a tashi kiyama, har ku dinga tambaye ya amma ya tasaaluna anin nabail azim allazi hum fihi mukhtalifun. Ko aka ake gina, ya za ku dinga ƙaryatawa? To Allah mu mun gasgata tashin kiyama. Wannan shuri na tashin kiyama da taso mutane da tattara su guri ɗaya da yi musu hisabi. Am kaifa tasta'inuna bi ni'amihi ala ma'asihi, ko kuwa dan me za ku dinga yi muku ku dinga yi masa saƙo, wata jahaduna ku dinga jayayya da ni'imomin Allah. Wannan bai dace gare ku ba. Abin da ya dace gare ku, ku gode wa Allah, ku yarda da abin da ya gaya muku, ku yi kamun kafa da ni'imomin Allah wajen biyayya ga Allah, kuma ku yi tanaji da shiri don tashin alkiyama, saboda kun yarda za a tashin, ku yi imani da za a tashi, kuma ku yarda wanda ya yi muku duk waɗannan abubuwan to mai cikakken iko ne akan kuma ya tada mu bayan mun mutu. Allah ka ƙara mana imani. Bismillah, inna yawmal fasli.
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Ci gaba, ci gaba.
وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Yawwa. Kaga ai jerin magana ta cika. Allah ta'ala ya ci gaba da bayan ya jero mana waɗannan abubuwan, ya nuna shi ya yi su kuma shi yake da iko a kansu, sai ya koma kan magana da ya fara buɗe sura da ita, magana dai akan annaba'ul azim, labari mai girma, labarin tashin alkiyama ɗin nan. Mu yadda ba wannan sura jigon wa'azinta kenan, ka yadda za a tashi kiyama, aikinka ya dinga nunawa cewar ka yadda fa da tashin kiyama, ka yadda akwai hisabi, ka yadda akwai lada, akwai alhaki, ka yadda za a yi hisabi tsakanin bayi, kada ka cuci kowa, kar ka bari a cuce ka, kuma kada kai ma ka cuci kowa. Wannan shine Tabbaci aikinka kenan yana nunawa lallai ka yarda da tashin kiyama, saboda kana kafa kafa da ita. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara dawo da maganar, yana ƙara jaddada mana dai, ya ce inna yawmal fasli, haƙiƙa ranar fayyace abubuwa a tafsil ko da kace faslun fasali, ba an ce faslun a makaranta ba a ware wannan masu ƙoƙari shige iri ɗaya ba, masu ƙoƙari iri ɗaya, masu fasil fasil ko aji aji. A littattafan fiqh in an ce fasulun fi kaza, ba ana nufin a ware ma mas'aloli. In an ce fasulun fi tahara, mas'alolin da suke da alaƙa da tsarki aka ware maka a nan, saboda kada ka zo kana neman magana akan aikin haji ko zakka ko waye, ka shigo fasulun fi tahara kana dudduba layi layi, ka ga baka san ma me kake ba. Ai in an fasulun fi tahara kawai sai ka haka, ba ita nake nema ba. Fasulun fi fil hajji, ai wato nan nake nema, sai in gani wanne ne. Ko babun fil hajji, fasulun fi bayanil qiran, fasulun fi tamattu, fasulun fil ifradi. Kaga shikenan sai ka ga wanne kake so ka nema, a wanne zaka nemi amsar ka. To shine yawmal fasli da aka ce ranar warwarewa, ranar fayyacewa, kowa sai an mai keke da keke ne fa. Ranar alkiyama ba kara. Duk rukunin da ga mutum a ciki kawai aikinsa ne ya kai shi. Shine ma'anar ranar tantancewa, ranar fayyace wannan aya ce, wannan tsakuwa ce, wannan shinkafa ce, wannan dalla dalla za a yi. Ko me mutum yake aikatawa a nan duniya mutane ba su gane ba, ba su sani ba. To ranar alkiyama yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ko wa'annan mutane za a kira su da jagoransu. Ga tawaga ɗan kaza nan, a ga rukunin yan fashi, kai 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 kai, wannan mutumin kullum muna sallah yana sahun gaba, na ganshi a rukunin yan fashi. To ba ruwanka, sai dare ya tsala yake fita ya je ya zagaya ya ta'addancinsa, kafin asuba ya dawo ya gama. Kai dai kawai ka gan shi sai azahar zai fito ya tafi ya je shagalinsa ya more, yana ganin yawan mutane wayo, ya cuci al'umma kamar ba a gane shi, ba a san me aikinsa ba. Kai wani ya ci taimakon da yake yi, na gan shi a rukunin yan kidnapping. A ayin koma ne shi yake laɓewa a cikin mutane yana kai musu labarai. A kawai an ɗauro shi gashi nan ya gama ha'intar mutane a duniya, ashe ba a sani ba, an ɗauka mutumin kirki ne. La ilaha. To yawmal fasli, yawma tubulas sara'ir, ranar tona asiri, kowa haka za a la ilaha illallah. Allah ka samu gama lafiya. To tun ma yanzu mutum gwara ya gyara. Mata lokaci, inna yawmal fasli kana miqata, ai miqati, miqati ba kala biyu ba ne, akwai azzamani na lokaci yaushe ne, zulqa'da zulhijja ko to ita ma tashin kiyama tana da miƙati, kana miƙata, akwai lokacinta, akwai tana da lokaci sananne a wajen Allah, amma mu ba mu sani ba, ba wanda ya sani. Ilmuha inda Allah, amma dai tana da lokaci sananne, yana nan kuma yana tafe daki daki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko ni tare da ni da tashin kiyama kamar haka, ta kusa ta riga ni ma sai na riga ta. Allah ya tsara sai annabi ya zo sannan za a tashin alkiyama. To daga shi kuma babu sauran annabi, kaga koyaushe za ta iya zuwa kenan. Gab take tun a sama da shekara 1000 Allah ya ce iqtarabatis sa'a, alkiyama ta kusa, wan shaqqal qamar, watan ma ya tsage. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, Hisabin mutane ya kusa, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, amma sai rafkana suna kau da kai. To gashi nan, yawmal fasli kana miqata, lokaci ne ranar fayyacewa, tona asiri, kowa a gan shi ƙarara da abin da ya aikata. To tana da lokaci. Yaushe ne? Yawma yunfaku fi suri, ranar da za a busa ƙaho busa ta biyu, fatatuna afwaja, sai ku taho jama'a jama'a, yuhu yuhu, kaga jama'a ko ta ina fitowa kawai ake. Wani kabari guda ɗaya ma sai mutum 100 su fito. A ba haka ba ne? To ya ba zamani da yawa yanzu na wata an bubbune, an bubbune, kuma wasu sun zo sun rayu, sun kuma an kuma bicewa, an kuma makabartar ma kowace ko za a ko wanda ma ba makabartar za su mutu ba. Yanzu busa da za a yi, kowa ma ba waye zai binne wani? Busa farko da za a yi, kowa ya mutu, magana ta ƙare. Irin benayen na masu hawa nawa a ɗaruruwa ko dubunnai, duk ba kawai tarwatsewa benen zai bar rijijiji kawai an gama su, shi kenan, nan ne makabartarsu, sai an daidaita ƙasa. To in an tashi kiyama, kowa ba a nan zai taso ba. Fitowa Allah ne yake cewa fata'atuna afwaja, sai ku zo jama'a jama'a, gayya kawai. Ha, tashin kiyama, in mutanen da suke zuwa Maka amma suna tuna tashin kiyama ko? In ka je hawan Arfa, ai ya kamata ka tuna da tashin kiyama, saboda me? Jama'a ce fa za ka gani kala daban-daban, farare da baƙaƙe, ƙarfafa da ragwage, dogaye da gajeru, ko kala-kala a Arfa, ko tun da ainihin kulli fajjin amik ne. To ya kamata ya tuna ma tashin kiyama ma. Haka ba za a ga jama'a ko ta ina kala ba haka. Kuma da aka ce jama'a jama'a, ba in ka ga rukunin 'yan Indiya ga su nan ko a 'yan Indiya ma ai jiha jiha ne kowanne, 'yan Amerika ga su nan, 'yan kaza ga su nan, 'yan kaza ga su nan. To mu ma nan 'yan Najeriya ga tawagar 'yan Sokoto, ga 'yan Kano, ga 'yan Katsina, ga 'yan Fata, Jigawa, waye, Kaduna, ko ina rukunin su ga su nan, ko ba haka ba? Eh, a ka san wannan. Allah sarki. To afwaja wa futihatis sama'u, za a bubbuɗe sama, fakanat abwaba, sai ta zama ƙofa ƙofa ce da ita. Wasu yiratul jibalu, sai a tafiyar da duwatsu, duwatsu sai ga suna tafiya a sama suna gudu. Ai mun yi a baya ko? Wata kulul jibalu kal'in, haka duwatsu za a gansu suna yawo a sama. Fakanat saraba, sai su zama kaman kalauniya. Kalauniya a nesa kana hango abu kamar ruwa a kwalta ko a kan dutse, sai ka zo gurin sai ka ga ba komai. To su ma ba wai ba komai ba ne ba, a tafiyar da suke ne tun kana hango su sai ka daina ganin su, saboda an tafiyar da su. Suhirat, an tafiyar da su. Inna jahannama, kaga jahannama, haƙiƙa jahannama kanat mirsada, ta kasance mai dako, mai jira, tana nan an rura ta, taruru kawai jira take, ba sai nan gaba za a haɗa ta ba. Balle ka ce ma ko iska ta bushe ta ko a ta ruru, tana nan tana jira. Liɗagina, ga zalimai, ma'aba, makoma ce, su take jira.
Tana mara balale da su. Labithina fiha, za su zauna a cikin jahannama a haƙaba tsawon lokaci. A haƙab jam'i ne na hukuk. Hukuk ɗin nan kuma malamai sun masa fassara uku. Wasu suka ce tsawon shekara 30 ne, wasu suka ce shekara 80, wasu suka ce shekara 300. To kuma an ce a haƙaba da yawa kenan. Kaga sai in ma ka ɗau mafi ƙanƙanta shekara 30, to 30, 30, 30 da yawa, tsawon shekara 30 mai yawa. To ko iya 30 ɗin ma ai ta yi over. To Allah zai kare mu daga shiga kawai gaba ɗaya. To idan sun shiga, la yazuquna fiha bardan, ba za su taɓa ɗanɗana wani sanyi ba, sanyi sassauci daga azaba ba za a sassauta musu ba. Shine ma'anar la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Wasu malaman sun ce la yazuquna fiha bardan, ya ta ina ɗan wuta zai yi bacci? Ɗan aljanna ma ba zai bacci ba, ba bacci. Bacci me za ka ci da bacci a aljanna? Ai ba ka da buƙatar bacci. Ko yanzu farin ciki ya ma yawa ba za ka iya bacci ba. Yanzu a ce ma an baka jari miliyan 10, an baka gida sabo sama da ƙasa, kuma aikin hajjin bana da kai za a yau da aka gaya ma wannan labarin ba za ka yi bacci ba. To wannan ma abubuwan duk tarkacen duniya. To yaya daɗin aljanna ba zai baka kai bacci ba? Ai a aljanna ba bacci. Ai bacci kan kuma idan bala'i ne bala'i shi ma yana korar bacci. To bala'in wuta ba zai bari a yi bacci ba, daɗin aljanna ma ba zai bari a yi bacci ba. Kai bacci a gidan duniya ne kawai ka za a yi a gama shi kenan ya sauka lafiya. Gajiya ma tana kawo shi, amma in ta yawa kuma shi ma guduwa yake. Allah an wahala ta yawa ba za ka iya bacci ba. La yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani bacci ba. Amma dai mafi yawan malaman tafsiri sun ce bardan ɗin na ana nufin sanyi, sassaucin azaba ake nufi. Ba za a sassauta musu ba a azabar da za a yi musu a jahannama, ba sassauci. Ga Allah ka kare mu. Mutum ya nema wa kansa sauƙi tun yanzu, kawai a yi imani. Wala sharaba, kuma ba za a ba su abin sha ba. Abin shan da ba za a ba su ba illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gassaƙa, da ruwan ciwo ko mugunya ta ɗan wuta, wanda wa in yasta mu ruwa sai a ba su bima'in kalmuhuli, wani ruwan ciwo mai ɗori, yashwil wujuhu, kwaye fuska yake yi. In sun zo za su sha ma sai ya kwaye musu fuska, sai su ce sun fasa sha, sai a ce sai kuma kun sha dole. Allah da kansa ya ce bi'isa sharabu, tun da wannan abin sha ya mu. Allah ka kare mu. Me yasa za a yi musu haka? Jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da irin aikin da suka aikata. Suna girbar abin da suka shuka ne, saboda azzalumai ne lamba ɗaya, suna ta cuta al'umma, suna ta cutar kansu. Mahalicinsu ma da ya halicce su sai da suka zalunce shi don ba su bauta masa ba, shi ya cancanta kuma a bautawa. Ai babu zaluncin da ya wuce Allahn da ya yi ka ya ce ka bauta masa, don ka bauta masa ya yi ka, amma ka ƙi kuma bauta masa. Ai Ai ko yanzu ka siyo babur ya ƙi hawa, ai baburin ya zalunce ka ko? Ya lalace, ka ce wanda ya siyan ma ya cuce ka, ya zalunce ka, dan bai da amfani, dan ka hawa ya ciyo ko sai ya zo ya ƙi hawa. To ya kenan? To ya Allah zai yi ka kuma ya ce ka bauta masa, kuma ka ce ba za ka bauta, ce ka bauta masa, amma asali in ka bauta wa Allah kanka kaiwa. Saboda me? A amalukum din usiya lakum thumma uwaffikum iya, ɗaya za ka yi sai an ninka ma sau 10 alal aƙalli. Mafi ƙarancin imani shine sai a ninka ma sau 10. To kaga in kai nazari, bautar Allah da za ka yi ma kanka kaiwa, sai kuma ya zo ya baka sakamako a kai. Amma duk da haka wani sai ya ce ba zai ba. Kaga wannan ya fi kowa zalunci, to kansa ya zalunta, bai zalunci Allah ba.
Sauran kaɗan.
Ɗan yi haƙuri. Wa ƙaryata ayoyinmu matuƙar ƙaryatawa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, mu ko komai mun ƙididdige shi a rubuce, in ji Allah. Komai rubutawa ake yi, sai an tashi kiyama kuma sai a bashi littafin sa, ce ikra ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, kai da kanka ka isa kai kanka hisabi. Fa zuqu, sai Allah ce ku ɗanɗana, falan nazidakum, ba abin da za mu ƙara muku illa azaba, sai azaba. Ba wata kalma mai muni a wajen 'yan wuta kamar wannan kalmar. Kana tunanin a haffafa, sai a ce a ta gobe ma ta fita yau zafi. Mana ya ce zakara ta'ala ma yakunu fi yawmil qiyama allazi yatasalu anhu al-mukazzibuna wa yajhadu al-mu'aniduna annahu yawmun azimun wa anna Allah ja'alahu miqatan. Allah ya sanya shi lokaci lil khalqi, ga halitta, yawma yunfaqu fi suri fatatuna afwaja wa yajri fihi min za'azi'i wal qalaqili. Abu zai gudana na tashin hankali, ma yushibu lahul walidu, dan ƙaramin yaro ma sai ya furfura, wa tanza'iju lahul qulubu, zukata su girgiza, hatta takunu kalhaba al Mansur, har su zamo kamar kura mabthus a shekewa, watan shaqqu sama'u, sama ta tsatsage, hatta takunu abwaba, ta zama kamar kofofi. Wa yufassilu Allahu bainal khalaiq, Allah ya raba husuma tsakanin halittu, bi hukmihi allazi la yajuru, da hukuncinsa da baya zalunci. Wa tuwaqadu naru jahannam, arura jahannama allati arsada Allah, wacce Allah ya dakatar da ita, wa adda lil tagin, ya tanaje ta dan azzalimai, wa ja'ala maswan lahum wa ma'aban, ya sanya ta ta zama makomarsu, matattararsu. Wa annahum yalbasuna fiha aqaban kaseeran, za su zauna a cikin ta lokuta. Min al-mufassiruna 80 sana, malai ya ce shekara 80 shi ya zaɓa kenan. Na gaya muku wasu sun ce shekara 30, wasu sun ce 80, wasu sun ce 300. To malam ya zaɓan mana shekara 80 shine hukumu. Fa idza waraduwa, idan suka gangara, la yazuquna fiha bardan wala sharaba, ai la ma mai buradu juluduhum, ba abin da zai sanya fatunsu, wala ma yadfa'u zama'uhum, ba abin da zai tunkuɗe kishirwarsu, illa hamiman, sai ruwan zafi, ai ma'un haran yashwi wujuhuhum, da zai kwaye fuskokinsu, wa yaqdaw am'a'ahum, ya daddatsa uwa hanjinsu, wa gasaqan wa huwa sadidu ahlin nari, ruwan ciwon yan wuta kenan, allazi huwa fi gayatin natan, yana da tsananin wari. Wa inna ma istahaqu hadhihi al-uquba alinta wa li hadha dhakara a'maluhum allati istahaqu biha hadha al-jaza, fa qala innahum kanu la yarjuna hisaba, bas yarda da hisabi ba, ay la yu'minuna bil ba'th, bas imani da tashin kiyama ba, wala anna la yujazil khalqa bil khairi wa bayyinatu fa'anaduha, hujjoji sun zo amma sai suka yi musu.
Suka kiyarda. Wa kullu shay'in, komai, min qalilin wa kasirin, na kaɗan da mai yawa, wa khairin wa sharrin, da alheri da sharri, Allah ya ce a sai na mun kididdige shi kitaba, a rubuce, ay asbatna wa fil lawhil mahfuzi. Fala yuhsabul mujrimuna anna azabnahum bi dhunubihim lam ya'maluha. Fala yasibul mujrimuna, kada masu laifi su yi tsammanin anna azabnahum, mun musu azaba ne, bi dhunubin lam ya'maluha, da zunubin da ba su aikata ba. A wala yasabu, kasu yi tsammani annahu yubi'u min a'malihim shay, aikin da suka yi minha, ko za a manta da wani misqala zarra, daidai da ƙwayar zarra, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa wudi alkitabu, za a ajiye littafin sakamako, fataral mujrimina, sai mujrimina min mafi, suna tsorata dangane da abin da ke cikin littafin, waya kuluna, suna cewa ya wailatana, irin littafi ne, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙyale kankani ko babba sai ya kididdige komai da komai. Wajadu ma amilu hadira, sai su tarar da abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa. Fazuqu ayyuhal mukazzibuna, ya ku masu karyata ku dandana hadal azabul alim, wannan azaba mai radadi, wal khizi daim, da tozarta da wulaƙanta da wamammiya. Falan nazidakum illa azaba, ba abin da za mu ƙara muku sai azaba. Wa kullu waqtin wa hin yuzdadu azabuhum, kowane lokaci ƙara musu azaba ake. Wa hadhihi al-aya ashaddu al-ayati fi shiddati azabi ahli an-nar, wannan ayar ta fi kowace aya tsanani wajen nuna tsananta azabar 'yan wuta. An ce ba abin da za mu ƙara muku sai su suna so a sassauta, maimakon ma a tsaya haka sai a ce ƙara muku ma za a yi. Allah ya kare mu ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Allah ka sa mu 'yan aljanna ne. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Akwai wata mahaifiyar abokinmu yau da Allah ya wa rasuwa. Na sani babu su mama da masi.
Tatu.
Tatu. Allah ya mata rasuwa yau ɗin. To muna addu'a Allah ta'ala ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa aljanna makomarta. Allah ya kyauta namu zuwa. Dukkan sauran al'ummar musulmi Allah ya fi. To mahaifiyar su Alhaji Musa Sanadi